Ɗan Ƙwaƙur TV.
In tambaye ka mana, dama wallahi wani abu yana mugun cizo na, yana mugun damuna, yana min ƙaiƙayi a cikin raina. Hakan ne yasa nake so in tambaye ka domin ka warware min shi. Ok, Ɗan Ƙwaƙur. To Ɗan Ƙwaƙur, wannan wani abu ne kuwa? Tambaye ni, ina jin ka. Wai don Allah me ka fahimta a yanzu? Ma'ana a game da soyayyar yanzu, 'yan matan yanzu me ka fahimta a tattare da su? To amma Ɗan Ƙwaƙur, me yasa ka yi min wannan tambayar? Ni dai na san da cewa 'yan matan yanzu kawai dai sai da kuɗinka za su so ka. In ka ga mace tana son ka yanzu, to sai da kuɗi. In ba ka da kuɗi ba za ta taɓa yarda ma ta yi soyayya da kai ba. Duk yarinyar da kaga ta amince ma ba ka da kuɗi, to soyayya tsakani da Allah take ma. Kutumesi jar uba, he ka ce a ni du 'yan mata na ba soyayyar Allah da Annabi suke min ba. Ma'ana duk dan kuɗi na suke so na, ba tsakani da Allah suke so na ba. A yau idan kuɗi na ya ƙare, kowace shegiya, kowace karuwa, kowace ballagaza, kowace watsatsiya, kowace tambaɗaɗɗiya, kowace tsinanniya, kowace shegiya, kowace 'yar iska, kowace mutuniyar banza, duɗunsu watsewa za su yi su banni. Gaskiya na ji daɗin wannan magana taka, shi yasa nake yin ka. A'a, kutumelesi Ɗan Ƙwaƙur kenan. To kai Ɗan Ƙwaƙur, wanne kuɗi ne da kai? Ni da na tabbata wannan ɗan kuɗin ma da kake ji wanda ka samu jiya kuma ka samu shekaran jiya, kar ka manta da cewa shekaran jiya fa akuyar Yawala ka sata ka je ka siyar, ko an gaya ma ban sani ba. Jiya kuma kowa ya san da cewa awakan sau da ka iba da akuyarta da kuma wani ɗan akuya ka je ka iba ka je ka sata ka siyar, ko an gaya ma ban sani ba. Kai kan bala'i, a bazzancen kawai, a bazzancen. A'a, kamar yaya a bazzancen? Ba fa irin wannan kuɗin nake ma nufi ba. Ka gane, kuɗi mai tarin yawa nake nufi, ba wai kuɗinka na sata ba. Dan ka je ka saci akuya, ka zo ka ƙara sata wasu awakan, me kai? Kuma kar ka manta da cewa ma fa a yau yau ɗin nan ka kai wa Tatalan Ɗan Juma hari. Ko shi ma an gaya ma ba mu sani ba, mun riga mun san komai, kawai ƙyale ka muke saboda daraja abota. Amma dama ina da niyyar zan zo in same ka. Sace-sacen da kake ka daina, wallahi ba kyau. Ni fa matsala ta da kai kenan. Na ce a bazzancen meye na tone-tone? An face duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa mishi. To me na tone-tone? A'a, na saci naka ne. Kuma to in ban sata ba 'yan matan za su biyo ni ne. Me yasa kake min haka ne ne? Kowa fa akwai kiwon da Allah ya karɓe shi da shi. Ni 'yan ɗauke-ɗauken nan su ne suka fi kawo mun kuɗi, kuma da su na fi ci, da su nake ci, da su nake sha, da su ake gani na tsaf-tsaf har ma da mutunci na. Wallahi tallahi Ɗan Ƙwaƙur, babu wanda yake ganin ka da mutunci a yanzu. In kuma da akwai wanda yake ganin ka da mutunci, faɗa mana. Abin da kai yanzu ko Fatiha ba tabbas ɗin za ta zo, in Fatiha ta zo ƙul huwallahu ba za ta zo ba, in ƙul huwallahu ta zo iza ja'a ba za ta zo ba. To yana wani zancen ganin mutunci? Ko in za ka iya kuma karanta mana. In dai ka karanta mana, to na ɗauki alƙawarin zan baka kyautar ₦10,000 yanzu. Kan bala'i, ka ji wani iskanci, wani sabon salo. Kawai dan na zo jan sallar magariba ka ji na ƙarƙare a Fatiha ta ƙi zuwa, shi kenan za ka yi min wannan iskancin. Amma ƙul huwallahu da kake cewa, ai ka san dai na kusa haddace ta ko? Kuma me na baka nan da sati ɗaya zan haddace ƙul huwallahu.